أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المصطفى صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa masu kallon wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce mu, ya raya mu, ya ba mu ƙoshin lafiya. Muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi mu musulmi masu ƙauna ga manzon Allah alaihi salatu wassalam. Kazalika muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bar mu a wannan ɓangare na harkar bincike akan itatuwa da ganyaye da furanni da hakukuwa da ma abincin da muke ci yau da kullum, ta yadda za a sarrafa shi zama magani. Yan uwa, cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, babban aikinmu shine mu ba da magani akan rashin lafiya na gangar jiki, rashin lafiya na ƙwaƙwalwa, rashin lafiya wanda ke da alaƙa da sihiri, shafan aljanu, sammu, farfadiya, taɓin hankali, mutuwar ɓarin jiki shine shan inna, paralysis, melancholia, karkacewan baki, a sakita, ƙeƙashewan jiki, jiki ya bushe baya sarrafuwa, da kuma me al'amradul muzmina, cuta mai ɗaukar dogon lokaci ba warke ba, wal amradul khatira, da kuma cutuka masu hatsarin gaske. Daga ciki kuwa har da cutan nan ta zamani da ake cewa ba a warkewa. Mu kam muna ba da magani kuma a warke, kuma mun ba da an warke, mun ba da an warke, mun ba da an warke bela adadin. Wannan sanarwa ce ga ɗaukacin marasa lafiya masu fama da wannan cuta da ake cewa ai ba a warkewa. A'a, tarbiyyar mu na addinin Islam ne. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce da mu, inna Allah ta'ala lam yanzil da'an illa anzalahu shifa. Allah ta'ala bai taɓa saukar da cuta ba face ya saukar mata da magani. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda isan maganin ya san shi, wanda bai san shi ba ko bai san shi ba. Amma Allah ta'ala, inna Allah ta'ala lam yanzil da'an illa anzalahu shifa. Allah ta'ala bai taɓa saukar da cuta ba face ya saukar da maganinta. Amma wanda ya sani ya sani, wanda ko bai sani ba to bai sani ba. Da haka yan uwa, muna ba da magani akan cuta kowace iri. Ina yan uwa yan mata da samun aure ya gagare su, zaurawa da samun aure ya gagara, uwar gida da baka samun haihuwa, amarya da baka samun haihuwa, magidanci da baka iya gamsar da iyalanka a sanadiyan tsufa, baka iya gamsar da iyalanka a sanadiyar hauhawan jini, baka iya gamsar da iyalanka a sanadiyan ciwon siga, baka iya gamsar da iyalanka a sanadiyan cutan basir, baka iya gamsar da iyalanka a sanadiyan ciwon sanyi, baka iya gamsar da iyalanka a sanadiyan alƙalaƙun nafsi, almushkila nafsiya, psychological problem, depression ya dame ka, baka iya gamsar da iyalanka a sanadiyan wato ainihin al'amuran da suka kewaye ka. Bawan Allah, ka ziyarce mu kawai a cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center, mu baka mafita da izinin Allah ta'ala, mu baka magani da izinin Allah ta'ala, ka samu lafiya, ka farfado, ka dawo hayyacinka, ka wayi gari kana ɗa namiji kamar yadda kowa yake, ka wayi gari kana iya gamsar da iyalanka. Bawan Allah, ka wayi gari ka kece raini, ka wuce takaici. Yan uwa, ku ziyarce mu a cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center domin ganin gamo da kasawa, domin ganin irin agajin da muke badawa da kuma taimakon da muke badawa, insha Allah ta'ala.
Dan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne.
Cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, babban ofishinmu dai a cikin garin Kano yake. Muna nan unguwar Ɗorayi, ƙarshen waya, Ɗorayi Ƙarama, kusa da masallacin Juma'a, wanda ni kaina ana ake samu na. Idan kana buƙatar gani na, kawai ka shigo cikin garin Kano, a nan unguwar Ɗorayi, ƙarshen waya, Ɗorayi Ƙarama, ka ce ina ne cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center. Muna nan kusa da masallacin Juma'a. Har ila yau, in ka je garin Dutse, babban birnin jihar Jigawa, nan ma akwai cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center a nan kan titin Shuwarin, daura da babban asibitin General da ke garin Dutse. Bawan Allah, in ka je garin Katsina, muna nan kofan Ƙaura akan titin Shararren Pipe, daura da farin masallaci a garin Katsina kenan. Ka ce ina ne cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center. Bawan Allah, idan ka je garin Gombe, muna nan kan titin Bypass a garin Gombe kenan, akan titin Bypass, Kusa da Emoda Petroleum, ma'ana gidan mai na Emoda, kuma kusa da Dubai Quarters. Akwai Alhaji Isa Suleiman Mai Magani Plaza a nan kan titin bypass da ke garin Gombe, a nan za a same mu. Sai garin Damaturu da ke jihar Yobe, za a same mu a nan unguwar Gwange a kan layin makabarta, daura da Madina Sikanin, a garin Damaturu kenan, a kan titin Gwange, a kan layin makabarta, daura da Madina Sikanin, kusa da zawiyar Gwani Ibrahim. Bawan Allah, idan ka je garin Sokoto, muna nan Ƙofar Atiku, daura da gidan Mallam Aliyu gidan Kanawa. A jihar Kebbi za ka same mu a nan garin Jega. Kuma alhamdulillah, ni kaina ma zan kawo ziyara garin Jega. Ni a karan kaina zan kawo ziyara garin Jega, da ni a karan kaina da kuma likitan ido da dukkanin ɓangarorin jami'an cibiyar Dan Fodiyo, za mu kawo ziyara a garin Jega tun daga ranar Laraba 14 ga watan na 12, 14 ga wannan wata na Disamba, Laraba kenan, za mu shigo garin Jega. Kuma idan mun shigo za mu samu mako 2, kamar yadda muke da mako 2 a nan cikin garin Kainji. Ita ma Jega za a yi mata mako 2, sati 2, insha Allah ta'ala, tun daga Laraba 14 ga watan Disamban nan, shine watan 12. Ina za a sami garin Jega? A nan sabon garin Jega, akan daga tasha ka hau titin sabon garin Jega, gaba kaɗan da kwanar Zawiya, gaba kaɗan da kwanar Zawiya, akwai gidan sarkin buzaye marigayi a nan ƙofar makarantar Malam Ibrahim Sharif, makarantar Malam Ibrahim Sharif. Daga nan ka tambaye ka ce ina ne gidan shugaban cibiyar Dan Fodiyo wanda ya zo daga Kano, kusa da gidan darakta na 'yan agaji, kusa da gidan darakta na 'yan agaji, kuma kusa da gidan Alhaji Ila, kuma kusa da gidan Alhaji Hamisu Mai Turare, duk a nan garin Jega. Amma mutanen Kainji, ku kuma muna ƙara faɗakar da ku cewa har yanzu fa muna nan cikin garin Kainji, muna nan a cikin Nigusa har yanzu. Idan za ku same mu a nan kan hanyar Makwa, Ɗan Toro Park, a kan titin Makwa, wato Makwa Road, gaban masallacin Idi, akwai sabon gareji. Har yanzu muna nan muna ba da magani a nan cikin garin Kainji. Yan uwa, wannan sanarwa ce ga mutanen Kainji. Ina mutanen ƙasar Nijar? Ku sani ofishinmu ina nan a cikin garin Nijar, a nan cikin garin Niamey. Muna nan unguwar Zabarkan, a cikin tsohuwar sinima da kuma tsohuwar Kes Yantala, daidai a cikin garin Yamai. Sai kuma garin Maradi, daidai a Nijar kenan. Maradi muna nan gidan Ɗan Jiratawa, shago yana kallon masu wankin motoci, shago mai namba 8, a garin Maradi kenan. Sai mutanen Agadas, ku sani za ku same mu a nan unguwar Sabon Gari, bayan fada Katkat, bayan fada Katkat, kusa da masallacin Shehu Muhammadu a garin Agadas kenan. Yan uwa, duka dai wannan faɗakarwa ce, sanarwa ce ga mutumin da yake buƙatar saduwa da mu, ga mutumin da yake neman taimakon mu. Amma idan ka kira mu a wayanka ta hannu, a matsayinka na wanda ba za ka iya zuwa gurin mu ba, shikenan, sai mu aika maka da maganinka a duk inda kake. Yan uwa, muna yi muku fatan alkhairi, kuma muna yi muku gayyata na musamman ku gaggauta shigowa cikin cibiyar Dan Fodiyo domin ganin gamo da kasawa.
Dan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci.
Alhamdulillah, masha Allah. Yan uwa, kar ku manta, ina ƙara yin faɗakarwa ne ga mutanen Nigusa, mutanen Kainji, cewa yanzu haka muna nan cikin garin Kainji. Har yanzu muna ci gaba da ganawa da bayin Allah marasa lafiya, makafi, yanan ido, hakiyan ido, ƙaiƙayin ido, rashin lafiya, mutuwar ɓarin jiki, shan inna, rashin samun aure ga budurwa, rashin samun aure ga bazawara, rashin samun haihuwa ga uwar gida, rashin samun haihuwa ga amarya, matsalan sihiri, sammu, farfadiya, taɓin hankali, shafan aljanu da mata adil muhaddarat, shan kayan maye a gurin matasa, da kuma cutar nan ta zamani da ake cewa ba a warkewa. Duka muna ba da magani, kuma a shirye muke mu taimake ka, bawan Allah, a ɗan ƙanƙanin farashi. Ganin cewar yanzu tattalin arziki an shiga cikin wato ainihin matsala na tattalin arziki, don haka mu ma a shirye muke da mu taimake ka, mu agaza maka, insha Allah ta'ala, bi kulli ma amkana min hawlin wa quwwatin. Mutanen jihar Kebbi kuma akwai sanarwa cewa za mu shigo cikin garin Jega tun daga ranar Laraba 14 ga watan na 12. Ranar Laraba 14 ga watan Disamba ɗin nan, watan 12 nan, za mu shigo cikin garin Jega, a nan sabon garin Jega, akan in ka wuce kwanar Zawiya akwai gidan sarkin buzaye marigayi, sannan akwai makarantar Malam Ibrahim Sharif.
Ka tsaya nan makarantar Malam Ibrahim Sharif, ka ce ina ne gidan Malam Abdullahi Idris, shugaban cibiyar Dan Fodiyo wanda ya zo daga Kano. Muna nan kusa da gidan darakta na 'yan agaji ko kuma shugaban 'yan agaji, kusa da gidan Alhaji Ila, kuma kusa da gidan Alhaji Hamisu Mai Turare a garin Jega kenan. Kuma za mu yi muku mako 2, sati 2, tun daga Laraba 14 ga watan 12 zuwa mako 2 insha Allah ta'ala. Bayan Allah, kar ku manta, mu fa nazarinmu da binciken mu duka a cikin Alkur'ani da hadisi ne. Allah ta'ala ya cewa da mu: Bismillahir rahmanir rahim, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa hasara. Mun sauka daga Alqur'ani abin da yake waraka ne kuma rahama ne ga mu'minai, amma babu abin da zai kare kafirai face tabewa da hasara. Akwai manzo alaihi salatu wasallam yana cewa: tadawu ya ibadallah, ku nemi magani mana ya ku bayin Allah. Fa'alamu anna Allah ta'ala lam yanzil da'an illa anzalahu shifa. Ku sani Allah ta'ala bai taɓa saukar da cuta ba face ya sauka mata da magani. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya san maganin ya san shi, wanda bai san shi bai san shi ba. Akwai al-Imam al-Ghazali, hujjatul Islam, yake cewa: wa kullu ushbatin fil ardi nabitatun fiha sirrun min asrarillahi sabita. Kowace irin ciyawa ka ganta a doron ƙasa, akwai sirri na musamman da Allah ta'ala aji a ciki. Yan uwa, na saba in na zo kan baitin nakan ba da wani magani na kyauta ga al'umma. Yanzu muna cikin gona na farfajiyar gona na cibiyar Dan Fodiyo, wanda wannan gonan ni na samar da ita domin shuke-shuken itatuwa na magani, ganyaye na magani, hakukuwa na magani. Yanzu ga wani ganye a kusa da ni wanda ake ce masa a larabce hashishatul lemon. A larabce ana ce masa hashishatul lemon, wato lemon grass. Lemon grass ganye ne mai ƙanshin ɗanɗano, ganye ne mai tsami-tsamin ɗanɗano, ganye ne wanda yake wato ainihin lazizul mazaqa, mai daɗin ɗanɗano kuma ga ƙanshi mai daɗi. Amma Allah ta'ala ya ajiye alkhairi a cikinsa, musamman alkhairi ga 'yan uwa magidanta. Bawan Allah da kake fama da rauni, kake fama da yawan ciwon baya, kake fama da yawan ciwon ƙafafuwa, kake fama da yawan riƙewan ƙafafuwa, kake fama da yawan rauni a matsayinka na magidanci, kawai ka samu wannan ganyen na lemon grass, bawan Allah, ka haɗa shi da attawabil, kayan ƙanshi kaman citta, kaman kanumfari. Kawai ka sami wannan ganyen a riƙa dafa maka shayi da shi. In ka so kana iya haɗa ma da ganyen na'ana a ringa haɗa maka, ko kuma ka busar da shi ya bushe mana, a niƙe maka shi ya zama gari liƙui, gami da citta da kanumfari da kuma kimba, gari liƙui na wannan ganyen ka ringa sha a cikin shayi da madara. Bawan Allah, za ka yi godiya wa cibiyar Dan Fodiyo, za ka yi addu'a wa cibiyar Dan Fodiyo, irin yadda ƙarfi zai zo maka, nishaɗi ya zo maka, sha'awa ta zo maka, ƙarfi ya zo maka, gajiya ta ɗauke, ciwon jiki ya ɗauke. Bayan Allah, lokaci ba zai ban dama ci gaba, zan dakata a nan. Fatan mu shine ku ziyarce mu a cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center da ke Ɗorayi a cikin garin Kano, Ɗorayi ƙarshen waya, ko kuma inda na riga na faɗa. Sannan ana iya kiran lambar waya kamar haka: akwai 08035596017 da kuma 08023633128, sai 08067272451 da kuma 08053872751. Bayan Allah, sunana Abdullahi Idris Muhammad, ni ne shugaban cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center da ke Ɗorayi ƙarshen waya cikin garin Kano. Ni ne sarkin malamai, ni ne garkuwar matasan Najeriya baki ɗaya, kuma ni ne jakadan matasan Najeriya baki ɗaya. Nake cewa kullu amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne, rabbana ya baka.
Ni da sunan tabaraka Allah kaliki.
Allah amin.
Zan yi waƙe akan wani bawa haziki.
Allah amin.
Rabbana ka daɗa mana ɗimbin arziki, mu muna roƙonka.
Marhaba da zuwa Malam Dan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne, rabbana ya baka.
Ni ina yin salati na gun shugaba.
Allah amin.
Wanda duk.